Amfani da ƙarfin soja gurin dawo da mulkin farar hula a ƙasar Nijar ba hanya ba ce mai ɓullewa, an gargaɗi ƙasar Najeriya da haɗakar ƙungiyar ECOWAS. Malamai da masu faɗa aji sun gargaɗi masu ƙoƙarin rura wutar rikici tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka. Kalaman jigon APC Mr. Fani Kayode na gargaɗin sojojin Nijar, Mali har ma da Burkina Faso daga yin faɗa da ƙasar Najeriya. Inda ya bayyana cewa Najeriya fa ba kan wallasa ba ce, domin kuwa za ta matsitsike sojojin waɗannan ƙasashe idan suka gwabza yaƙi da ita. Domin kuwa har ya zuwa yanzu babu wata ƙasa a faɗin Afirka da ta taɓa cin sojojin Najeriya da yaƙi a filin daga. Mr. Fani Kayoden ya aika da zazzafan martani ne ga sojojin Burkina Faso, Mali har ma da Nijar ɗin, sakamakon barazanar cewa za su haɗa kai domin kawar da sojojin Najeriya da na ECOWAS idan har suka yi yunƙurin yin amfani da ƙarfin soja kan ƙasar Nijar ɗin domin karɓar mulki a hannun 'yan uwansa sojoji. Inda Mr. Fani Kayoden ya kuma ce shugabannin ƙasashen Malin, Burkina Faso ba su da lissafi kuma suna ƙoƙarin yin barazana ta rashin lissafi. Domin kuwa babban kuskuren da sojojin ƙasar Malin da Burkina Faso da Nijar ɗin za su yi shine raina ƙarfin sojin Najeriya. Inda ya ƙara da cewa Najeriya ƙasa ce da ke da sauƙin fushi, amma fa idan ƙasar Burkina Faso, Malin da Nijar ɗin suka kai ta bango, to fa lallai za su gane kuransu a hannunta. Domin kuwa wa Najeriya barazana da yaƙi ba ƙaramin abu bane, wanda idan har hakan ta faru to fa lallai za su ɗanɗana kuɗarsu. Inda za ku ji shahararren malamin addinin nan na ƙasar Najeriya Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yake fashin baki akan wannan lamari, tare da jan hankalin ƙasashen biyu da cewa faruwar yaƙi a tsakanin su fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma sai an tafka babban da na sani.
Da ke zama alamu na shiga babban rudani, sojojin ƙasashen yankin yammacin Afirka bisa jagorancin Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO sun ce suna cikin shirin kota kwana da nufin afkawa takwarorinsu na Nijar da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a tsakiyar makon jiya. Sai dai ra'ayoyi na cin karo da juna kan wannan mataki da wasu ke kallo tamkar shiga sharo ba shanu. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Wa'adin mako guda na ƙasashen yankin na yammacin Afirka dai na ƙara matsowa, a yan kuma daga dukkanin alamu ɓangarorin da ke ta kallon kallo ke nuna alamun tsayawa da togamin jaki. Sa a makwabtan Nijar da ƙasashen na Burkina Faso da Mali na faɗin afkawa sojan Nijar ɗin na nufin ayyana yaƙi suke shirin kai ɗauki kansa. A yan kuma da nan Abuja manyan hafsoshin sojan ƙasar ke faɗi suna jiran umarnin yaƙi. Babban hafsan tsaron tarayyar Najeriya kuma jagoran nuna ta sojojin ECOWAS ɗin, Janar Christopher Musa, ya ce sojin yanki na zama jiran umarni domin taka rawa a cikin Nijar ɗin da nufin sake mai da komai daidai.
Babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da zamu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana, abin da zamu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbatar za mu samu nasara.
Kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka?
Tabbas, tabbas.
Wagner su ne babban barazana yanzu haka yankin yammacin Afirka CDS. Me za ku domin ganin mai zama barazana ba su kawo demokuraɗiyya barazana ba a yankin yammacin Afirka?
Nan ba za mu ba su kafan da za su shiga nan su zo su yi establishing ba, kowa ta yaya ne. So kowa ya ɗauki mataki, shi shugaban ƙasa yana magana kuma da sauran shugaban ƙasa da ke kusa da mu, kowa na haɗa kai. Mun tabbatar waɗannan ba za su zo ba, mun tabbatar da waɗannan su 'yan Nijar da suka ɗauki wannan abu su ma za su ga cewa bai kamata abin da za su yi su kai ba. Mun tabbatar za mu samu nasara.
Neman nasara a cikin rudani ko kuma ƙoƙari na yancin gado, kuma wani tasiri sojan yammacin Afirka ke shirin su yi kan hanyar sake bai da Nijar bisa tsari da sabuwar barazanar makwabtan Nijar ɗin ta saka da kamar wuya a hango sauƙi. Da gyar daga mungo shine dai tarayyar Najeriya ta mai da komai daidai can a Saliyo da Liberia bayan kashe tsabar kuɗi dala Amurka biliyan kusan 8,000 da suna ECOMOG. Kuma daga dukkan alamu sabon yunkurin na iya karewa tare da sake ɗaura nauyin sojan ECOWAS a wurin tarayyar Najeriya da ke ta ƙorafin rashin kuɗi da kila ma kayan aiki yanzu. Tarayyar Najeriya da a tunanin Kabiru Adamu da ke shirin cikin batun rashin tsaron na iya kashe koma nawa ne da nufin kare kai cikin barazanar da ke zama mai girma.
Duk abin da ƙasa za ta yi don ta kare kanta, har dai a irin wannan yanayi wanda cewa ƙasa tana da iyaka da ita kuma ta zo ta shiga wani yanayi na misali mulkin soja, gaskiya wannan kare kai ne.
Kuma ko nawa ta kashe a wurin wannan, gaskiya bai zan ya yawa ba. Abu na biyu shine kasancewa ba wai Najeriya ba ne kawai take gabanta, ƙungiya ce na ECOWAS ta haɗa kai ta hidda shawara, kuma Najeriya da yake ita ce take shugabancin ECOWAS ɗin za ta bi. Kuma kar ka manta, ba ma ECOWAS ba ne kawai, har da ƙungiyoyi na duniya.
Kokari na kare kai cikin rashin tabbaci na makoma ko kuma fadawa a cikin shirin da babu shanun gado ne. Yanzu Nijar din na zaman kasa mafi muhimmanci ga tsaro da kila ma tasiri a idanun 'yan mulkin tarayyar Najeriya. Kuma duk wani ƙoƙari na kutsen ƙarfi dai to kuma ana iya kara da rusa tsohon tarihi a faɗar Faruk Bibi Faruk da ke zaman ƙwararre bisa mulki da siyasa ta ƙasar.
Najeriya ba ƙaramin shiga shara ba shanu za ta yi ba, ba ƙaramin kuma takalo kanta matsala za ta yi ba, ba kuma ƙaramin wato jawo wato fitina za ta yi ba idan ta ce za ta shiga wannan rigima tare da raguwan ƙasashe akan sai an cire shugabannin ƙasar Nijar da suka yi wannan juyin mulki, an dawo da wa'anda suke so. Saboda a koyaushe aka samu matsala irin ta juyin mulki, wa'anda suka karɓi mulki na farko dai suna samun farin jini sabo fil, kuma farin jinin na yana karuwa idan wata ƙasa, musamman ta Turai, ta fito ta ce bata yadda ba a juya a koma, ko kuma ta kusa da ita ta waje, sai ga kuma san ƙasa ya shigo.
'Yan kwanakin da ke tafa na tasirin gaske bisa makoman yankin da ke bisa goyon bayan manya na ƙasashe na duniya guda uku. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To, da fatan na tabbatar da cewa wayanda suke biye da ni sun ji cikakken rahoton da ko a nan yanzu saɓani ake wajen goyon baya ko rashin goyon baya. Wani yana mun magana yana cewa ana maganan ECOWAS ne, wato ƙasashen Afirka, ba Najeriya kaɗai ba. Ina so ya fahimci cewa mutumin da kake da makotaka da shi, sai matsala ta faru, sai ka fahimci an zo an haɗa kai da shi an yaƙe ka, in aka gama rigimar, to samun daidaituwa tsakanin kai da shi yana da wahala ƙwarin gasken gaske. To, a ƙarƙashin wannan ne nake so in yi jawabai kamar haka. A jawabi na farko, wannan a tambayi duk malaman Musulunci na Nijar da na Najeriya da na duniya gaba ɗaya. Idan aka ce ga wata gwamnati tana ci, sai wasu suka zo suka yi amfani da ƙarfi na bindiga ko na takobi, kuma wani irin ƙarfi ne, sai suka ƙwace gwamnati, sai gwamnati ta zama tasu, suka sanar kuma ya tabbata wannan mutumin yanzu shugaba ne, menene matsayin addinin Musulunci dangane da wannan mutumin? Shin wanda ya karɓi shugabanci ko da ƙarfi ne hau ya hau kujerar shi shugaba ne, zuwa ake a ce a sauke shi da ƙarfi dole sai ya sauka? Ko in mutum ya riga ya karɓi shugabanci ko da ƙarfin tsiya ne ya hau, shi kenan sai dai a yi haƙuri a nemi wata hanya kuma? Wannan a tambayi malaman Musulunci. A ƙarƙashin wannan ne fa muke cewa idan aka ce wane hukumar zaɓe ta ci, ya ci zaɓe a matsayinsa na shugaba, ba mu yadda a tayar da rigima ba, sai dai ya tafi kotu. Shine ƙa'ida fa. Duk malaman Musulunci sun yadda da cewa mutumin da ya hau kujerar shugabanci ko da ta hanyar ƙarfi ya amfani da shi ya zama yanzu shine shugaba, to ba a zuwa a ce a ɗauki makami da ƙarfin bala'i a ce sai an yaƙe shi an sauke shi. Wannan malamai sun san wannan matsalar. Malaman Musulunci wanda ya karanta littattafai na aƙidar Musulmi, ina nufin littattafan Ahlus Sunnati wal Jama'a, ya san wannan shine abin da ke rubuce kuma yana babin aƙida. Idan haka ne, wannan gwamnati da ta zo ta samu gwamnatin da take kai, suka yi juyin mulki har ya sanar cewa yanzu a matsayinsa shine shugaba, menene matsayin Musulunci dangane da wannan? Shin za a zo ne a ce sai an yaƙe shi da ƙarfin bala'i sai an sauke shi, ko za a yi haƙuri ne a bar shi a matsayin shugaba saboda maslahar kada a zo a zubar da jinin al'umma? Wanne ne daga ciki? Abu na biyu, idan aka fara wannan yaƙin, menene makomar arewacin Najeriya idan aka fara? In an fara wannan yaƙi yanzu dai kun ji Najeriya ita ce jagora ƙarƙashin sojojin ECOWAS, kuma yanzu umarni kawai suke jira a basu.
Idan wa'adi ya cika, in an ba su umarni za su je za su kai farmaki. To na biyu, in sun fara kai hare-haren nan da sunan sai an sauke shugaban da ke kai yanzu, menene matsayin arewacin Najeriya a yanzu akan hare-haren da za a kai? Menene makomacin arewacin Najeriya a yanzu? Abinda mafi yawanci ba su sani ba, kudancin Najeriya, sawa'un jihohin Yarbawa da jihohin Inyamurai, babu inda boda ta hada da ƙasar Nijar. Amma mu da ke arewacin Najeriya, boda ta haɗa mu tun daga jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Jigawa, Yobe da kuma Borno. Sannan akwai nau'ikan mutane da ke zaune a waɗannan yankunan, ta yadda in kai Bahaushe ne a arewacin Najeriya, akwai Bahaushe a Nijar. Idan kai Bafulatani ne a arewacin Najeriya, akwai Bafulatani a Nijar. Idan kai Kanuri ne a arewacin Najeriya, akwai Kanuri a Nijar. Akwai Zabarma wanda na san suna zaune wasu yankunansu a Najeriya, wasu kuma yankunansu a Nijar suke, kuma Zabarmawa ne. To menene makomar Kaman waya ta ake kira fa ko? Okay. Menene makomar idan an fara wannan yaƙin? Abu na uku, ina rantse muku da Allah, wahala sai ta ƙaru. Saboda ko ba kuma waɗannan jihohin da na faɗa a yanzu, a halin da ake ciki, ku duba ku ga 'yan kudancin Najeriya, tare da yadda muke siyan man fetur ya bambanta arewacin Najeriya da yadda kudanci ke suwa. Ko kun san cewa yanzu maganan man fetur da ake yi farashinsa 600 da wani abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai guraren da yanzu yadda suke siyan man fetur ɗin ya kai ₦900 farashinsa a gurinsu kuma a arewacin Najeriya. To tare da haka, jihar Kebbi da Sokoto da Katsina da Yobe da Jigawa da Maiduguri da suke da alaƙa da jihar Nijar ta fuskar boda, akwai kasuwancin da yake da alaƙa da mutanen Nijar da Najeriya. Wani abu yana shigowa daga Najeriya zuwa Nijar, sannan wani abu yana shiga daga Nijar zuwa Najeriya. Wannan yankunan sun ma amfana da wannan. Shin kuna ganin idan aka fara rigima yanzu, wahalhalun da ake ciki a waɗannan yankunan da suke da alaƙa da kasuwanci ta fuskar juna, raguwa za ta yi ko ƙaruwa za ta yi? Wannan dukkan abu ne da ya kamata masu tunani su yi masa tunani kafin a fara. Sana abu na huɗu, maganar yaƙi idan an fara, misali a ce sha kaza ga watan kaza an fara kai wa Nijar farmaki da sunan siyan sauke shugaban da ke kai, to yaushe za a gama kuma? Yaushe za a gama? Kar ku manta da Boko Haram, babu wata gwamnati ayyananniya ma'ana da ta nuna kanta da take taimakonsa a duniya. Amma wasa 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 da aka fara rigima da Boko Haram, shekara nawa aka ɗauka ana yin rigimar nan da Boko Haram, wanda kuma har yanzu ba a kawo ƙarshen ta ba. Idan Boko Haram ana iya ɗaukan wancan lokacin ana wannan rigimar ba kai ƙarshe ba, na tabbatar da rigimar nan idan an fara, ƙasashen duniya ma rabuwa biyu za su yi. Akwai ƙasar da za ta goyi bayan masu juyin mulkin, za ta taimake su da kuɗaɗe da makamai, kamar yadda kuma ɗaya ɓangaren za su ce ba sa goyon baya, su ma za su samu wannan. To in an fara yaƙin, yaushe za a gama? Wannan shine abu na huɗu da ya kamata mutane su sani. Mutanen Nijar, da rigimar Boko Haram ta taso a Najeriya ta fara, sun ba da gudunmawa wajen yaya za a yi a murƙushe Boko Haram, ta yadda ɓallatta daga Najeriya ne ya sa abin yana so zuwa gare su saboda alaƙar Najeriya da Nijar. Sannan mutanenmu da ke makotaka da Najeriya da Nijar kai, kaman Kebbi, Ko Katsina ko Jigawa ko Yobe ko Maiduguri, abinda zai baku mamaki, idan 'yan ta'adda farmaki suka kawo musu, kun san cewa wani lokaci kafin sojojin Najeriya su kawo mutanen mu ɗauki, mutanen Nijar sojojinsu sun ka sojojin Nijar sun fara kawo mutanen Najeriya ɗauki, saboda suna jin cewa dukkan su ainihin wato abu ɗaya ne. Ko kun san wannan? Sannan ku duba yanzu ku gani, Ukraine yanzu wasa-wasa aka fara yaƙin tsakaninta da Rasha. Dala daga fara yaƙin zuwa yanzu me ya biyo baya? Na san akwai ƙasashen da ba a nan ake yaƙin ba, ba su ake kai hare-haren ba, amma sai da suka samu matsala saboda rigimar da ake tsakanin Ukraine da Rasha. Kowa ya san wannan. Kai ma wata ƙasa hari yanzu kuma ya zamanto Najeriya ta shiga ciki ko ta jagoranci abu. Don Allah, 'yan Najeriya yanzu wannan ita ce buƙatar su? Wannan tambaya ne. Najeriya ta jagoranci ƙasashen Afirka a kai ma wata ƙasa da take makotaka da ita farmaki. Shin wannan shine abin da 'yan Najeriya ke buƙata a yanzu? Ita ce buƙatar 'yan Najeriya? Sannan zan yi kira na ƙarshe. Mutanen Nijar ya kamata su gane bambanci tsakanin ra'ayi na gwamnati da ra'ayin ɗaiɗaikun mutane. Na tabbatar da yanzu inda daga yanzu zan ba da dama in ce a rubuta comment, don Allah wanda duk yake goyon bayan a kai wa Nijar hari ya rubuta cewa eh, yana goyon baya. Wanda bai goyon baya ya rubuta cewa bai goyi bayan a kai wa mutanen Nijar hari ba. Ku duba sai ku ga abin da zai faru. Don Allah ku duba a rubuta mana a gani. Wanda ke goyon bayan yana goyon bayan a yi, mun ba da minti 2 ya rubuta cewa eh, yana goyon baya a yi. Wanda bai goyon baya ya rubuta bai goyon baya. Za mu ba da minti 1 ko minti 2 ko daga nan har a tashi. Wanda ke goyon baya ya rubuta yana goyon baya, eh, shi yana goyon baya a kai wa mutanen Nijar hari, ita ce buƙatarsa. Wanda bai goyon baya ya rubuta ce a'a, bai goyon baya, bai yadda a kai wa mutanen Nijar hari ba ta irin wannan hanyar, ba ita bace buƙatarsa a matsayinsa na ɗan Najeriya, kuma ɗan Najeriya musamman wanda yake zaune a ainihin wato arewacin Najeriya. Ku duba ku gani. Ku duba ku gani. To in an gane haka, in aka riga aka fara fitinan nan, dama muna da tamu fitinar a arewacin Najeriya. Yanzu a arewacin Najeriya akwai da a cikin shekarun nan 'yan ta'addan da sun yi suna da sunan zuwa zai su ɗauki mutum ba iya magance matsalarsu ba. Ina rantse muku da Allah, da an fara rigimar nan aka yi dama duk wanda ya kalli Nijar da arewacin Najeriya da mu da su babu bambanci. Bature ne kawai ya zo ya datse ya ja layi ya ce nan Faransa ce yarensu daban, nan Ingilishi ne yarensu daban. Amma ta fuskar addini da al'ada da mu'amala da komai babu bambanci tsakanin mutumin da ke rayuwa a arewacin Nijar da mutumin da ke rayuwa a arewacin Najeriya da mutumin da yake na Nijar ne, ba su da bambanci, babu ba bambanci. Su kuma wa'incan mutanen in an koma babu inda ƙasashen su yi alaƙa da Nijar. Saboda in aka shiga matsala yanzu aka fara, hatta abin da ke tsakani na alaƙa ko da ta siye da siyarwa ne, an lalata ta lalata wadda Allah kaɗai ya san wace rana za ta dawo ta gyaru. Kuma dama bodojinmu a rufe suke, nasu can ba a rufe suke ba. Da haka dan an fara rigima, hanya ce da za a buɗe ta yadda duk abin da ake so a shigo da shi na ɓanna Najeriya ko a shiga da shi na ɓanna Nijar zai sauƙin shiga. Yanzu wa'annan da Dogo Gyaɗe da Turji da Ɗan Ƙarami Da Halliru Sububu da Ɓaleri da ala a kudancin Najeriya suke rayuwa a matsayinsa na 'yan ta'adda, ko a arewacin Najeriya suke rayuwa? Shin kuna ganin cewa ba a iya magance wannan matsalar ba? Har gobe suna kama mutane, har gobe sukan nemi kuɗin fansa, har gobe suna kaza, har gobe suna kaza. In aka fara wannan abin, ba ƙara ya matsa yankin nan bane ta yadda dama yana cikin matsala ya ƙara shiga cikin matsala? To daga ƙarshe zan saka rahotanni guda biyu. Rahoto na farko da na gani, ko kuma bayani na farko, na ga tsohon Sanata Shehu Sani ya yi ƙoƙari gaskiya bayanan da ya yi. Bari mu saurari bayanan da ya yi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sanata Kwamar Shehu Sani daga garin Kaduna a arewacin Najeriya, amma a yanzu na ofisina ne a Abuja, babban birnin Najeriya. Maganar da zan yi a yau shine maganan da abin da ya faru 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce, juyin mulki na soja da aka yi a Jamhuriyar Nijar. Abin da ke so jawo hankalin 'yan Najeriya kuma tunasar mu shine Najeriya da Nijar kamar ɗan juma da ɗan jummai ne. Allah ya kawo mu tare a
Kun ji abin da Sanata Shehu Sani ya faɗa, Najeriya da Nijar kamar ɗan juma ne da ɗanwa ɗan jumai. To yadda muke da kai haka, taya kuma zan zo ɗan juma ne da ɗan juma? Bari ku ji.
Da makwabta, kuma Allah ya haɗa mu a ɓangaren addini da al'adu. Inda akwai Hausawa a Najeriya, akwai Hausawa a Nijar. Inda akwai Bare-bari a Najeriya, akwai Bare-bari a Nijar. Inda akwai Fulani a Najeriya, akwai Fulani a Nijar. In banda ma mulkin mallaka na Faransa da Birtaniya da ya raba mu, mu 'yan uwa ne. To Najeriya muna ƙarƙashin mulkin demokradiyya a shekara 23. Mu ne muka yi gwagwarmayar kafa mulkin demokradiyya a Najeriya, dan na jagoranci zanga-zanga daban-daban, kuma mun je kurkuku mun fito. A yau abin da ke so jawo hankali 'yan Najeriya shine kada mu kuskura mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja wurin shiga Jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce da take da 'yanci ta yi abin da take so, kuma su ɗora gwamnati da suke so, kuma su cire gwamnati da suke so. Babu goyon bayan mulkin mallaka, babu goyon bayan mulkin kama karya. Amma abin da za mu guda shi ne kada ƙasashen waje su yi amfani da mu wurin kawo rikici a jamhuriyar Nijar. Abin da ke son jawo hankalinmu, haka ya taɓa faruwa fiye da shekara 30 da ya wuce, inda Najeriya aka zuga mu aka ce mu shiga Jamhuriyar Liberia da Sierra Leone, za a goya mana baya. A wannan shiga da muka yi, an kashe mana sojoji sun fi 2,000. Mun kashe kuɗin mu zunzurutu fiye da dalar Amurka biliyan 8. Me muka
Kun ji yaƙin Liberia da aka yi, da aka cire, aka yi ma shugaban ƙasan juyin mulki. A wancan lokacin da Janar Sani Abacha ya ce sai ya dawo da shugaban ƙasan, an kashe sojan Najeriya sama da soja 2,000. Sannan an kashe kuɗi sama da dala miliyan 8,000. Yanzu fa ana maganar Najeriya fa za ta je ta ciwo bashi ne na dala miliyan 800, ba dala miliyan 8,000 ba fa. Shi ne za a zo a raba wa 'yan Najeriya a matsayin subsidy da aka cire na mai. To tun a wancan shekarun da Janar Sani Abacha yake nan, da an ka cire shugaban, aka yi ma shugaban wata ƙasa juyin mulki, ana so a dawo da shi. Ku tuna fa lokacin soja ne yake mulkin. Sannan sojan ma irin Janar Sani Abacha da aka ce shi kaɗai ne janar da ma'anan janar ɗin da ya kai janar na soja, bai tsallake kowane mukami ba. Amma sai da aka kashe kuɗi sama da dala miliyan 8,000 kafin a iya dawo da shugaban bayan da aka yi wannan. To yanzu idan za a yi wannan, tare da cewa Liberia fa bata kai Nijar ba fa, idan za a yi wannan, dala miliyan nawa za a kashe yanzu Shi yasa na faɗa na ce wannan ita ce buƙatar 'yan Najeriya? Eh? Ita ce buƙatar 'yan Najeriya? Saboda haka ina kira zuwa ga malaman addinin Musulunci, maganan wai a yadda ko ka a yadda, ina so kullum mutane su gane ba shi bane. Wani yana kafa mun hujja da ai Allah ya ce fadhakkir inna fati dhikra, ko fadhakkir, wai ka tunatar idan tunatarwa za ta yi amfani. Ce ai amfaninta guda biyu ne. Amfaninta ko dai wanda ka faɗawa ya ji, in an je gaban Allah ya kuɓuta ya aiki da abin da ka faɗa mai, ko kuma kai da ka faɗa mai in an je gaban Allah in ya tambaye ka, ka faɗa mai, ka tsayar da hujja a kan shi. A yanzu duk kafiran da annabi ya musu wa'azi sanda yake da rai, shin dukansu ne suka yadda? Idan kana nufin cewa da ma'anan in za ta yi amfani wai sai mutum ya zai karɓa sannan za a mai wa'azi, kenan karanta wadda annabi a garin Makka ba ta da amfani, don mafi yawanci ba su yadda ba. Wannan dalilin ma yasa suka nemi su yi annabin abin da za su yi masa ya bar Makka ya dawo Madina. Abin da ake nufi, kai dai ka karantar da uslubi mai kyau, tunatarwa za ta yi amfani gare ka ko ga wanda ka faɗa mai. Shi yasa manzon Allah ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne a kanka ko gare ka, ta yadda idan aka faɗa maka in ka ɗauke shi kai aiki da shi ya zama hujja gare ka a gaban Allah ka tsina. In an faɗa maka baka ji ma, hujja ne ta yadda za a tsayar da kai sai an tambaye ka an ce alam ya atikum nazir. So idan ɓanna za ta faru, tunda ba mu da ƙarfin da mu za mu iya hana ɓannan mu ce kar ta faru, amma muna da haƙƙin mu yi magana kafin ɓannar ta faru. Wanda ya ga ya hannu, to abin ya mai amfanin da idan an je gaban Allah mun faɗa. Wanda bai hannu ba, mu abin zai mana amfani, shi ma zai mai amfani. Amfanin shine ba za a mai hukunci ba sai an tambaye shi ba ka ji ana wa'azi ma, wallahi dole sai ya bayar da wa'azi, ciya ya ba da amsa cewa yayi. Kiran da nake yi, wannan fitinar da ake ganin ta kaman wasa-wasa, ana maganan cewa za a je harin nan, za a kai, kafin a kai, duk wani wanda yake da tunani, musamman wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su wani abu na ilimin addini, kowa ya san yaƙi da makomar yaƙi, ta yadda fara shi kake amma baka sanin yaushe za ka gama shi da abin da yake biyo baya na matsalolin yaƙi. To a tashi ai abin da ya kamata kafin a shiga. In aka riga aka shiga fitina, Allah ya kiyaye, babu abin da ba dabara bane, ba wayo bane. Kullum sai mun yi magana sai matsala ta faru sai a zo a ce an faɗa dama, an faɗa dama. Bari mu ji ƙarashin abin da yake faɗa.
Saboda haka idan mutanen Nijar suna son gwamnatin su, a su da shi. Idan suna son shirya gwamnatin su, a bar su da shi. Mu a matsayin mu ba za mu yarda mu fara yaƙin da zai kawo mana matsala ba. Jamhuriyar Nijar na taimakon mu a wurin yaƙi da 'yan ta'adda. Jamhuriyar Nijar a halin yanzu akwai mutane fiye da 303,000 da suke gudun hijira a cikin jamhuriyar Nijar. Sun ba su
Kun ji ƙasar da fa yanzu haka Nijar faɗin nan da kuke ganin ta yanzu haka akwai fa mutanen musamman da mutum 300,000 fa da suke gudun hijira a Nijar. Ƙasar da kuna da matsalar da kun kasa riƙe 'yan gudun hijirar ku na ƙasar ku, sai gudu suka yi ƙasar suka je suka samu mafaka suna gudun hijira. Wai kuma wannan ƙasar ita ce za ta yi jagoranci ta kai farmaki ga waccan ƙasar. Wannan abin ya kamata a duba shi kafin a yi. Sannan yanzu idan aka dawo adadi yanzu na ɗalibai masu karatun addinin Musulunci, mutum nawa ne na ɗalibai suke karatu a Nijar? A faɗa mana wace jami'a aka gina a Najeriya wanda 'yan Nijar suka baro Nijar suka zo suke karatu a nan. A faɗa mana jami'ar. Wace jami'a ce? So wannan abin ya kamata masu hankali da tunani da wanda suka san Allah suka san addini, wallahi su ba da shawarar ya za a yi kafin a yi. Allah ya kiyaye. Bari mu ji ya kusan zuwa ƙarshe abin da yake faɗa.
Saboda haka maƙwabtanmu ne, sun ma mana amfani fiye da wasu ƙasashen Turai ko ƙasashen yamma da suke. Saboda haka na kira.
To wannan shine abin da mu muke magana yanzu akan shi, abin da muke magana akan shi. Saboda haka wannan shine. Akwai ma wayanda a cikinsu suna da tunanin cewa Kamar suna ganin a lokacin da Najeriya za ta yaƙin basasa da kudancin Najeriya, mutanen Nijar sun shiga sun ba da gudunmawa aka murƙushe wa'incan nau'in da suka yi tawayen. To da haka akwai masu wannan tunanin cewa akwai daga cikin wa'annan ƙabilun da yanzu in an zo yin yaƙin suka ba da gudunmawa a wancan lokacin aka yi na yaƙin, sai sun rama abin da aka yi musu yanzu. Duk akwai masu wannan tunanin, mutanen Nijar akwai masu wannan. Bari in saka wannan rahoton ya zama shine na ƙarshe, don jawabin nawa ba tsawo nake so ya ainihin wato ba. Wannan shi ma abin nan ne don ku gane wannan kenan. Sannan daga ƙarshe zan yi magana mai haƙƙin da mutanen Nijar yanzu suke da shi a kanmu, shine abin da zan yi magana yanzu. Wani haƙƙi ne mutanen Nijar yanzu suke da shi ainihin wato a kanmu? Wani haƙƙi ne mutanen Nijar suke da shi yanzu a kanmu? Akwai bidiyon da na so in saka, amma na ga ba zai sau ba saboda wasu abin nan. Wannan shine yanzu wani haƙƙi ne yanzu mutanen Nijar suke da shi a kanmu yanzu? Saboda haka ni dai Allah subhanahu wata'ala ya sani abin da ya faru a Nijar, ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, amma bisa ga ƙaddarawar Allah ya faru, to sai mu ɗauke shi a matsayin yana cikin nau'i na ƙaddara da musulmi ke yin imani da ita, wacce ta masa daɗi da wacce ba ta masa daɗi ba. Sannan dole ka dawo kuma ka kalli maslahar mutanen Nijar a matsayinta na al'ummar da muke jin cewa da mu da ita babu bambanci, duka ɗaya ne. Saboda mu ba ma goyon bayan, kamar yadda Sanata Shehu Sani ya faɗa, ɗaukar mataki na soji cewa shi zai warware matsalar nan. Rigima aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, amma daga ƙarshe lokacin da aka ɗauka ana yaƙi bai ruwar rigimar ba, har sai da manzon Allah ya nuna Sayyidina Hassan, ice ibni hada sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. Sai ce tabbas Allah zai yi sulhu da wannan yaron nawa nan gaba tsakanin ƙungiyoyi na musulmi masu faɗa da juna. To tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sulhu khair, ai sulhu ya fi zama alkhairi. To mu muna ba da shawara, maimakon matakin yaƙi a nemo wasu hanyoyin da za a bi a warware matsalolin nan, ya fi akan a ce a afkawa ƙasar Nijar da yaƙin da ba a san yaushe zai ƙare ba in an fara, sannan kuma za a samu biyan buƙatar da ake so idan an yi wannan. Tsakani da Allah mu muna ba da shawara cewa a duba wannan abin kafin a afka masa. Sannan ƙasar da yanzu Najeriya tana da 'yan gudun hijira a Nijar sama da mutum 300,000 a cikinta. Shin kuna ganin babu masu gudun hijira 'yan Najeriya, 'yan Nijar daga Najeriya? Ma'ana babu wani ɗan Nijar yanzu da wata matsala ta ciwo shi yake gudun hijira a Najeriya. Amma akwai 'yan Najeriyan da matsala ta ci su a wasu yankunan suna Nijar suna gudunmawa. Shin kuna ganin a irin wannan yanayin kuma ya kamata ya zama kai kana goyon bayan ka ce a ɗauki hari a kai mata kana rayuwa a Najeriya? Sannan ya makomar alaƙar mu ta fuskar addini da 'yan uwantaka ta iyaka da wani ya zo kawai ya ja ya ce muna da bambanci, wanda asali ba mu da bambanci? Duk wanda ke rayuwa a arewacin Najeriya da wanda ke rayuwa a Nijar ya kamata ya zamanto yana jin haka a ran shi. Sannan magana ta ƙarshe, mutanen Nijar ya kamata ku gane bambanci tsakanin ra'ayin gwamnati da ɗaiɗaikun mutane a Najeriya. Kamar yadda na ba da dama mutane suka yi comment, ina rantse muku da Allah, idan ba a samu 100% ba, musamman wanda aka ce maka musulmi ne a Najeriya, 99% za ka ga ba wanda ke goyon bayan cewa a ɗauki mataki na ƙarfin soja a je a yi amfani da shi a kan ku. Yanzu ku duba ku gani, shi shugaban da aka yi wa juyin mulki ya faɗa, ya ce duk wani babban titi da ka gani a Nijar wasu ne suka zo suka gina shi. In fa aka ce yaƙi fa, abin duk da baka yi tsammanin a lalata ba fa sai an lalata. Yanzu birnin Yamai yaushe za a gama yaƙin in an fara, Allahu a'lam.
Amma ina rantse muku da Allah, da za a fara yaƙi a gama, shugaban da ke kai ko da za a kawar da shi a dawo da wannan ya tafi, to magana ne na idan an dawo abin da aka lalata ma ya za a yi a gyara shi, ba wai ya za a yi a ciyar da ƙasar gaba ba. Ita ce maganar da ake. Shi yasa kiran da nake yi zuwa ga mutanenmu da ke rayuwa a Najeriya yanzu musulmi, wallahi duk wanda yake da wata addu'a da zai yi a 'yan kwanakin nan, daga yau cikin 'yan kwanakin nan, don Allah a dage a yi wa mutanen Nijar addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ƙasar Nijar shiga cikin rigima da yaƙi. Muna roƙon Allah bi asma'il husna wa sifatihil ula. Duk abin da zai faru ya sa ƙasar Nijar ta shiga yaƙi a yanzu, a afka mata da yaƙi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ƙasar Nijar. Allah ya hana ta shiga yaƙi, Allah ya hana ta faɗawa yaƙi, Allah ya tsallakar da ita daga tarkon da aka ainihin wato ɗana mata na ƙoƙarin wargaza ta. Muna kallon yanzu kwanan nan yadda aka yi wa Libya, yadda ta zama mafaka ta ta'addanci. To ba mu sani ba wani irin shiri da tuggu aka yi wa Nijar, tunda ai ba ita ba ce kaɗai ƙasar da aka yi juyin mulki a 'yan kwanakin nan. Ga su Mali nan, su ina su ina sun yi, amma me yasa waɗannan ƙasashen da aka yi juyin mulki tare da kuma suna cikin ECOWAS ɗin fa, kuma wasu haka za su je taron ECOWAS ɗin suna shugabannin mulki na soja da uniform a jikinsu, amma ba a zo an musu wannan taron dangin ba, aka taho kan ƙasar Nijar yanzu ake ƙoƙarin sai an wargaza ta? Da haka dan Allah roƙon da muke, muna roƙo ‘yan uwa, muna roƙo, muna roƙo da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, wanda manzon Allah ya ji wani ya addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah, muna roƙonka don wannan tsarkin suna naka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka hana ta faɗawa rigima, abinda aka shirya mata na ƙoƙarin sai an wargaza ta, Allah ka tsallakar da ita, Allah ka hana ta wargajewa. Dan Allah ‘yan uwa, wannan shine kiran da muke yi, wannan ita ce addu'ar da muke nema a gurin ‘yan uwa musulmi. Sannan muna kira zuwa ga mutanen Nijar, dan Allah su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, su yi ma ƙasarsu addu'a dangane da abin da ake nufin ta da shi na ƙoƙarin sai an wargaza ta. Sannan shugabannin da suke kai, wanda suka riga suka yi ilani suka mayar da kansu a matsayin shugabanni, tunda sun zauna ta kujerar shugabanci, to yin haƙuri da su a matsayin shugabanni ya fi maslaha akan a tashi a yi zanga-zanga a ce an wargaza ƙasar, an yi rigima. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya, Allah ka tsare mutanen Nijar, Allah ka wato a tsallakar da Nijar daga abin da aka shirya mata. Wannan shine addu'ar da muke nema. Wayannan su ne takaitattun bayanai da zan yi da safen nan. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi al'ummar Afirka tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakani. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.